Ku ci gaba da kasancewa tare da mu yayin da za mu ci gaba da sheko da suburbudo da mazgo da sambado muku ingantacciyar fasara kamar yadda muka saba. Algaita Dub Studio. Masabarabadar fassara. Citti.
Assalamu alaikum masoya kamfanin Algaita da fasarorin fina-finanta. A yau ga sabon sako dangane da fitan ayyukanmu. Kasancewar mun kammala wani sashe na tsare-tsaren da muke yi na ganin cewa an shawo kan matsalar da ke janyo rashin sakin sabbin ayyukanmu a gare ku. Madadin mu ce za mu jira har sai gaba ɗaya tsarin ya kammala, aka yanke shawarar a fara aiwatar da abin da ya samu. Fina-finai su fara fita a hankali a hankali. Insha Allahu a ranar 30 ga watan Maris na 2020 za mu saki sabuwar fasarar Malin Fita na bakwai a matsayin gwaji, ta yadda duk mai buƙata zai shiga shafin saye ya sayi wannan fasara, yayin da zai iya biya ko da katin waya na Airtel ko na MTN idan shi mazaunin Najeriya ne, ko kuma ya biya ta hanyar tura kuɗi zuwa asusun kamfani ko ta hanyar katin ATM, duk dai yadda ya fiye wa mutum sauƙi. Daga nan kuma da zarar an tabbatar da cinikayyarsa, za a ba shi damar sauke wannan fim zuwa cikin wayarsa ko na'urarsa, duk da cewa fasarar za mu sake ta ne da ingancin hoto na kallo a waya don gudun kada ya ci data da yawa wajen saukewa. Nasara ko rashin nasarar wannan mataki shine zai ba da ƙarfin gwiwar a ci gaba da sako fina-finai akai-akai ta wannan hanya ko kuma akasin haka. Saboda haka dai yanzu wasan ya dawo filin ku masoya. Mu dai namu mu yi fasara mu kawo gare ku, ko kuma naku idan an kawo ku siya, kamar yadda tsari ne ci gaban kowane irin kamfani da kuma kasuwanci ya tanada. Daga ƙarshe ina so na tunasar da ku cewa hannu ɗaya baya tafi, ko ta yaya yi ƙoƙari kuwa. Saboda haka wani sashe na soyayyar ku a gare mu ita ce a duk lokacin da muka saki sabon aiki, yadda muka sha wahala muka dage wajen kawo muku abin da kuke so kuma yake faranta muku, to kuma fa ya kamata ku biya ladan abin da aka baku, don ta hakan ne kamfani zai ci gaba da bunƙasa da samun ƙaimi. Ita rayuwa an shirya kowane fannin ta ta yadda dole sai ka sa zaka cira. Wannan shine. To ayi kenan.